Allah ka tsare mu daga zalunci. Uzurin da kuke ba 'yan ƙasa, ya ku shugabanni, ba zai amfane ku ba a gaban Allah. Allah ya ce walau alqa ma'azirahu, ko da mutum ya kawo uzuri, ba amfanin da uzurin zai masa. A wurin Allah uzurin ba zai yi amfani ba. Yanzu don Allah ka faɗa mani, wane dalili za ka bani in gamsu da shugaban ƙasa da gwamnonin arewa, musamman da waɗanda suke jagororin wannan yanki da ake fitina, a ce an ƙona mutum 40, an kashe su, an ƙona su, sun zama gawayi, ba a gan ku a wurin jana'izar su ba? Ko sun je? Bal shugaban ƙasa cillawa ya abin sai tafi Legas gabatar da littafi na wani arne can. Ina magana imani? Duk yadda kake so ka kare shi, bai da inda za ka kare shi, bai da wani abin da za ka kare shi. Soyayyarsa ma ta fita a zuciyarmu, soyayyarsa ta fita a zuciyarmu. Mu din ne masoyansa, wallahi mu ne muka ƙaunace shi. Daga cikinmu akwai wanda suka ba da ransu saboda shugaban ƙasa, akwai wanda suka ba da dukiyarsu, akwai wanda suka ba da lokacinsu. Kai, daga cikinmu Allah kaɗai san abin da kowa ya rasa don wannan bawan Allah. A yau ko da zuwa ya yi wajen dangin mutanen nan ya ce, "Jama'a, abin da ya faru da ku ban ji daɗi ba, Allah ya sauwaƙe gaba," shin don Allah ba za su ji daɗi ba? Ba za su samu sanyi a zuciya ba? Amma ka je wajen ƙaddamar da littafi ana wa juna haka. Ku ba yara ƙanana ba, ga ku ga kabari. Shekara nawa ya rage muku ku mutu? Mutane 'yan shekara 70, amma wasu na haka da hannu. Ina hankali? Ina tunani? Ina adalci? Ina sanin ya kamata? Ina sanin ya kamata yake? Ina amfanin shekarunku? In an faɗa a ce wai an zage ku, an zage ku. Iyakacin abin da ake faɗi kenan, an zage ku. Abin da ake faɗa kenan. Maganar zagin ku ake ko maganar rayukan bayan Allah? Yau fa gashi abu har ya kai ga kwamishina. Wace irin ƙasa ce da za a tsallaka a kashe kwamishina a gidansa? Eh, wai kuma an ce an kashe kwamishina. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya masa rahama. Idan ku shugabanni abu ya fara kawo kanku, ashe lokaci bai yi ba da za ku yi tunani. Wutar da ta ci talakawa ba za ta baku ba. Shi da abin da muke faɗa muku, dama gaskiya ba ta da daɗi. Ko babanka zai gaya maka ko ɗanka, duk wanda zai gaya ma gaskiya ba ta da daɗi, amma ka daure ka karɓa, za ta yi maka amfani. Allah ya gyara zukatanmu. Allah da kansa ya ce na haramta zalunci a kaina kuma na haramta shi a cikinku. Zalunci kowane iri. Yanzu nawa gwamnati ta bayar wajen wancan kaddamar da littafin? Don Allah ka je ka ji nawa gwamnati ta sai kwafi ɗaya. Wannan kuɗin bai isa a taimaki waɗanda aka ƙona wasu a nan ba. Akwai mutum ɗaya cikin wani ƙasan nan, ba ɗakin ka ba ne, ba falon ka ba ne. Magana ce ake ta al'umma da rayukansu da dukiyoyinsu, ba magana ta wasa ba. Allah ya tsare mu. Shi mutumin da yake azzalumi mai son zuciya yakan hau jirgin halaka ne bai sani ba, ya ta yin ta'addanci akan haƙƙin mutane. Azzalumi yakan manta cewa zai tsaya gaban Allah. Yanzu don Allah jama'a, mutumin da ya dubi mota ɗauke da mutum 40 da wani abu ya cinna wa motan nan wuta, wannan bai gafala ba game da tsayawa gaban Allah? Ya wanda ya yadda za a tsaye da shi gaban Allah tsirara ba kaciya, wallahi ba zai yi haka ba. Duk mutumin da ya san cewa akwai ran da zai tsaya gaban Allah ba wando ba riga, yadda uwa ta haife shi, wallahi ba zai yi haka ba. Waɗanda suka gani suna cewa mace a motar, mata uku ke da ciki, mace a motar saboda bala'in zafin wuta sai da ɗa ya fito daga cikinta, da ita da ɗan suka ƙone suka zama gawayi. A daular Shehu Usmanu, daular Shehu Ɗan Fodiyo, daular musulunci, a ciki wannan abun yake faruwa. Wannan kuma ba labari ba ne, waƙi'i ne, ga bidiyo hannun kowa. Yanzu magana ta wuce kenan, shi kenan ta shiga cikin sauran labaran da ta tadda a ƙasan, ita ma ta zama mai labari. Ministan tsaro kila ma 'ya'yansa ba su ƙasar.
Yana gidansa a kwanci. Amma radda Allah ya tsaye da shi akan rayukan mutanen nan, zai gane cewa lallai da ya sani da bai yi ministan tsaro ba. Radda Allah ya tsaye da shugaban ƙasa da waɗanda suke da ruwa da tsaki akan rayukan bayin Allah, a ran nan ban iya kare shi wallahi, kai ma baka iya kare shi. Ba maganar wasa ce ake yi ba. Waɗannan mutane da suke kisan kai ba ƙananan azzalumai ba ne, ba ƙananan azzalumai ba ne. Zuciyarsu ta riga ta ƙeƙashe. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ko yaƙi muka je, kada mu yi musula, kada mu yi wa mutum mummunan kisa wanda zai lalata gawarsa. Kuma wanda ya riga, idan aka ɗauko mutumin da bai cancanta ba aka ba shi muƙami, me ke faruwa? Wato anil ummatul wailat, al'umma za ta shiga uku. Ana ganewa? Al'umma za ta shiga uku. A ɗauko mutumin da ba likita ba a ce ya riƙa wa mutane magani, aiko duk wanda ya damƙa ya shiga uku. Wanda bai iya abu ba a ce ya zo ya yi shi, ko bai ma san shi ba a ce ya zo ya yi, to shi zai ji daɗi da shi da iyalansa, amma al'umma kuma za ta sha wuya. To ka ji karatun. Shi yasa yau da za ka tambayi kanka, wai a Najeriya akwai ministan tsaro? Idan aka ce eh, ka ce ina yake? A Najeriya akwai ministan tsaro kuwa? Akwai shi kuwa? In ka ce eh, a ina yake? Jama'a, kuna ganewa? Haƙƙin al'umma ne da suka baka amana, ya kai shugaban ƙasa, ka nemo ministan tsaro da ya dace ka sa shi don ya tsare rayukansu. Idan baka yi haka ba, baka sauke amanar da suka ɗora maka ba, baka sauke amana ba. Don mutane suna da babban buri akan shugaban ƙasa, cewa da zaran ya hau mulki za su samu sauƙi na cin mutunci da ake musu.